Wato tabbas sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ba ƙaramin ayyuka suke yi ba, sai dai babban matsalar da suke fuskanta shine 'yan adawa, da kuma har yanzu an kasa samun waɗanda za su rinƙa tallata ayyukan da sojojin nan suke yi. Kullum dai batun shine 'yan adawa su rinƙa kushe ayyukan da sojojin suke yi tare da nuna wa duniya kamar sojojin ba sa yin komai. Su kuma masu bibiyar gwamnatin ba sa fito da ayyukan da sojojin nan suke yi, sai dai su rinƙa kare sojojin ta hanyar mayar da martani, ba sa mayar da hankali wajen fito da irin ayyukan da sojojin nan na Nijar suke yi. Wato duk mutumin da ka ji ya ce tun da hukumomin CNSP suka hau kan karagar mulki babu wani abin da suka tsinana, to a cikin biyu ne, ko dai son zuciya ne ya sa shi ya faɗi haka ko kuma jahilci. Babu yadda za a yi a ce wata 10 cif ka ce har yanzu ba a yi abin da talakawa za su gani a ƙasa ba. Ya kamata 'yan uwa mu dinga yi wa juna adalci. Ko ba ka son mutum, in har ya yi abubuwan kirki to ka yaba mai, in kuma ya yi kuskure ka gyara mai. Misali, sojojin ƙasar Amurka, babu ɗan Nijar ɗin da aka tambaya a lokacin da za a kawo su, hatta 'yan majalisu ma ba a tuntuɓe su ba. Haka kurum aka kawo su aka jibge a cikin ƙasa, kuma kowa ya san 'yan ƙasa ba sa so, amma yau cikin ikon Allah har an tsara yadda za su bar ƙasar Nijar. Sannan sojojin ƙasar Faransa, yau duk shugaban dimokuraɗiyya, ba duk shugaban dimokuraɗiyya ba ne zai iya fitar da sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar shi ba tare da mulkin shi ya samu matsala ba. Amma yau cikin ikon Allah an kore su. Sannan ƙungiyar nan ta FSSP ta Majalisar Ceton Ƙasa da aka ƙirƙira, an siyo motoci 166 an ba jami'an tsaro, wanda kuɗin talakawa ne, ba don komai aka yi haka ba sai don a dogara da kai, sannan kuma a samar da tsaro. Sannan a jihar Diffa da Damagaram ana can ana ta aikin gandari wanda za a rinƙa yin noman rani domin abinci ya wadata a cikin Nijar. Sojoji ne suka yi. Sannan an aza tubalin gina sababbin class-class guda 30 wanda za a kammala su a cikin kwanaki 45 kacal za a yi su a Nijar. Sojojin nan ne suke yi. Sannan an fara aikin gina hanya daga Tasawa zuwa Maraɗi. Sojoji ne suke yi. Sannan an canza lokacin zuwa makarantar boko, ba don komai ba sai don ɗalibai su dinga samun damar zuwa makarantar Islamiyya. Sojoji ne suka yi. Sannan kamfanin ruwa na ƙasa wanda a da mallakin ƙasar Faransa ne, amma a yanzu ya koma mallakin ƙasar Nijar. Sojoji ne suka yi. Akwai yarjejeniyar man fetur wanda mafi yawanci al'ummar Nijar sun zata man fetur ɗin Nijar ne, amma da Abdurrahman Tchiani ya yi hira ya fahimtar da jama'a yadda aka ƙulla yarjejeniyar, mutane da dama sun fahimci yadda abun yake kuma sun san cewa mallakin ƙasar Nijar ne wannan man fetur ɗin, ba kuɗi aka aro ba ko kuma wata yarjejeniya da ake yaɗawa a baya. Sojoji ne suka fahimtar da al'umma. Sannan ma'aikatar man fetur da 'yan ƙasar China su ne kan gaba wajen komai. Idan ka ga ɗan Nijar a wurin, to ba wurin da zai ƙaru da ilimi ba ne, wurin wahala ne. Amma yanzu an yi tsari yadda za a sa matasan ƙasar Nijar a gaba-gaba domin su ma su amfana da dukiyarsu kuma su zama su ne manyan ma'aikata a wannan ma'aikatan man fetur ɗin, yadda wata rana su ne da kansu za su dinga tafiyar da aikin man fetur ɗin insha Allah. Sojoji ne suka yi. Wannan ma'aikatan man fetur ɗin a da fa ba za ka ga ɗan Nijar a cikin inda ake haƙo man fetur ɗin Nijar ko kuma wani babban ofis a ce na ɗan Nijar ba. Duk inda ka zagaya a cikinta za ka ga su 'yan China ɗin su ne suke yin komai. Amma da sojoji suka zo suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba, wannan ƙasar ta 'yan Nijar ce kuma dole a ɗibi 'yan Nijar a saka su a manyan gurabe. Saboda me? Saboda su ma su rage matasa marasa ayyukan yi. Sojoji ne suka yi. Kai, abubuwan suna da yawa, suna da yawa. Ni ba ɗan Nijar ba ne ba kuma ba zai yiwu in kawo su gaba ɗaya ba, amma ina samun labarai dai da dama daga Nijar waɗanda ayyukan da na ga sojojin suna yi, amma 'yan Nijar ba su fiye yayatawa ko faɗan ayyukan da sojojin suke yi ba.
A'a, sun fi mai da hankali wajen mayarwa da 'yan adawa martani. Su kuma 'yan siyasa da 'yan dimokuraɗiyya da 'yan adawa za su yi ta ɗauke hankalin al'umma da kuma hankulan waɗanda suke kare gwamnatin. Saboda me? Saboda kar su rinƙa faɗan ayyukan alkhairin da gwamnatin su take yi, saboda ba sa so a ga alkhairin gwamnatin. Mu dai muna addu'ar Ubangiji Allah ya cika musu burinsu na alkhairi waɗanda suke da shi a kan Nijar. Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyi da alƙawuran da suka ɗaukar wa al'ummar ƙasar Nijar. Amin summa amin.